Sai aka ga ammunition da bindiga.
Su ne annan ko?
Eh, su ne, ga su nan.
Na'am.
Ana cikin bincike, daga cikin fasinjan guda, mace guda, sai ta ce ta cika shi ta kai da yake mace ce kuma Bahausa ce, ta wuce.
Ok, ita macen tana cikin fasinjojin ku kenan?
Tana cikin motar, Ta cikin fasinja take.
Ok, to ita za ka iya gaya wa mutane cewa ko ina ka ɗauko ta?
Daga babbar tasha an ka azo mana ita.
Daga babbar tasha aka ɗau. Ok, daga can ka yi loading?
Mm.
Na'am.
Lallai.
Shi kenan abin da ya faru?
Eh, an ka ce za su zo da ni ofishin askarawa. Ni ce a'a, mu tafi.
Eh.
Ni da babbar tasha an ka mana abin da na sani kenan.
Mm. Ok. Assalamu alaikum. Malam Bashir, ashe to kayan ma ashe suna da yawa, tun da nan ne mun ga nan ne ga ɓangaren bindigogi, nan wurin kuma ban san ko mene ne ba. Za ka iya gaya mana wanga abin ko mene ne?
To, ba sai da yanzu an ka bayyana an ka diba su, ashe kurkura ce dan ban san ko menene ba.
Ok, kurkura ce.
Da yake an azo masu daga tasha, ban san ko menene ba. Sai yanzu.
Ok,
In mun ga abun da ya kamata mu aiki akan shi za mu yi, sannan sai 'yan tashan su.
Na'am.
Sai ya ce mana a'a, mu dai mu yanka. Mun ka ce ga kwali nan, sai mu yanka shi. Ya ce ba mu yanka shi. Mun ka ce sai mun yanka. Sai dai ya ga mun yi ƙarfi ne, sai ya ce to a yanka. Da an ka yanka, mun ka diba, mun ka ganin cikin kwali ba mu to ko da muke zuwa ga buhun an azo shi an sa kihi ta can saman mota.
Na'am.
Sai mun ka ce ina mai wanga buhu? Sai an ka ce kihi ne. Sai mun ka ce to ai kihin ana iya ko akwai kada ciki, a buɗe muna kihin mu gani. To a lokacin matar sai ta gogo tana ce man wayo babana dan Allah ka sai ce a'a, ko kakanki nike, ni na zo aiki ne sai na bincike.
Na'am.
To lokacin hankali na dan ɗauku ga kawai, sai ta bi bayan jama'a, sai ta ɗauki ɗaya ta shiga da sai ta gudu.
Mm.
To muna bincike, muna kamo buhun nan muna buɗa, sai ga ammunition na farko.
Mm.
Muna ƙara tona sai ga bindigogi.
Mm.
Ko shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da sun ce rana dubu ta ɓarawo, amma ɗaya tilo ita ce ta mai kaya. Asirin wannan baiwar Allah ya toru ne a lokacin da ta yo dakon bindigogi tare da albarusai domin kai wa 'yan bindiga da ke yankin a Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar mulkin Maru a ta jihar Zamfara. A lokacin da jami'an askarawa a jihar Zamfara suke tsakiyar aikinsu, sun haɗu da wannan mota wanda sun kai yunƙurin caje wannan mota da abubuwan da take ɗauke da su, wanda ƙila saboda ƙila kar a ɓata masa lokaci, direba wannan mota ya so nemi afuwa domin kada a buɗe a wasu kwalaye ko kuma wasu kifi da ya ɗauko wata fasinja da suwa. Sai dai abin da bai sani ba, mummunan aikin da ke ko in ce kayan da anka ɗauko cikin wannan kwali za su iya kashe al'umma da dama a wannan yanki namu. Wanda waɗannan jami'an tsaro sun zo da sunan yanke wannan kwali su ga me a cikin wannan kwali. Sai dai wadda ke ɗauke da wannan kwali ta yi na maza inda ta nemi da Allah gara su buɗe. A ƙoƙarin su na tabbatar da cewa sai sun yi aikin su kamar doka ta ba su, ta yunƙurin cewa za ta shiga dawa ta ɗan zagaya. Sai dai kafin ka ce kwabo ta yi ko ƙasa ko sama a lokacin da sun ka tabbatar da cewa an yunƙurin shigowa da wasu miyagun abubuwa. Sai dai shi direban motan ya shiga hannu, wanda bincike zai tabbatar da cewa yana da haɗin kai da wannan baiwar Allah ko akasin haka. Sai dai ya tabbatar da cewa wannan motar da fasinjanta ya ɗauko su ne daga tashar mota ta garin Gusau, wanda wannan jami'in askarawa ya koka da rashin haɗin kai da jami'an ita tasha ba su ba su. Ko dai menene, bincike shi zai tabbatar da mai gaskiya. Mu dai babban fatanmu, duk mai hannu wajen kawo a rashin zaman lafiya a wannan yanki namu da Najeriya baki ɗaya, Allah ka tona mashi asiri. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulmalik Sa'idu daga Mai Biredi TV. A sha kallo lafiya.
Don yanzu bagala ɗaya za a wahala sai ka huce.
Yanzu aka duba aka gane wai kurkura ce.
Duk suna cikin kayan ga ko? Duk suna cikin Ok, duk su ne akan mota.
Suna saman mota.
Ta Allah taƙaita abu. Jama'a, assalamu alaikum.
Ni alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, za mu iya sanin sunanka?
Insha Allah.
Ta malam, me sunanka?
Sunana Salisu Adamu Alberia.
Salisu Adamu. Ok, Salisu Adamu Alberia. Masha Allah. Kana gaya mana ko kai ko wane ne?
Lalle ni CPG ne.
Ok, CPG.
Insha Allah.
Ok, to ga wa'anga kaya mun gani, ga AK-47 nan guda biyu da RPG guda da ammunition da kuma kihi. Za ka iya gaya mana abun da ya faru?
Eh, lalle insha Allah zan faɗa ma.
Na'am.
Mun hita operation ɗinmu akan hanya.
Na'am. Ok, wace hanya kenan?
Dama muna sani hanyar zuwa Ɗan Gulbi.
Ok, na Ɗan Gulbi?
Eh, in an haye gadar Baga nan inda sabon titi ka faɗa.
Ok, to.
To muna wajen dama akwai muna sane da abubuwan da ke wakana, wani bi muna sane ana bi da makamai a wajen sai a loda tasha a wuce.
Na'am.
Muna kai kuka amma su 'yan tashan ba su ba mu haɗin kai.
Na'am.
Suna nuna muna muna zalunta mutane, mu kuma aikin mu muke yi akan shi wanda an ka samu.
Na'am.
To muna kai dai muna fama, yau sai Allah ba mu nasara wannan motar.
Masha Allah.
Mun je wurin motar muna bincike, mun ce ma direban ya tsaya, ya ce muna ai ba komai, sai ce mu bari ya kira 'yan tasha, 'yan tasha ne a zo mai kaya. Mun ka ce babu ruwanmu da 'yan tasha. Mu za mu yi binciken kaya. In mun ga abun da ya kamata mu yi aiki akan shi za mu yi, sannan sai 'yan tashan su.
Na'am.
Sai ya ce muna a'a, mu dai mu yanka. Mun ka ce ga kwali nan sai mu yanka shi. Ya ce ba mu yanka shi. Mun ka ce sai mun yanka. Sai dai ya ga mun yi ƙarfi ne sai ya ce to a yanka. Da an ka yanka mun ka diba mun ka ganin cikin kwali mu. To ko da muke zuwa ga buhun an azo shi an sa kihi ta can saman mota.
Na'am.
Sai mun ka ce ina mai wanga buhu, sai an ka ce kihi ne. Sai mun ka ce to ai kihin ana iya ko akwai kada ciki. A buɗe muna kihin mu gani. To a lokacin matar sai ta rugo tana ce min wayyo babana dan Allah ka sai ce a'a, ko kakanki nike, ni na zo aiki ne sai na bincike.
Na'am.
To lokacin hankali na ɗan ɗauku ga kawai sai ta bi bayan jama'a sai ta ɗauki ɗaya ta shiga da sai ta gudu. To muna bincika muna kamo buhun nan muna buɗa sai ga ammunition na farko. Muna ƙara tona sai ga bindigogi. Mun ka ga AK guda biyu sai mun ka ga rocket irin wadda suke halbin mota da ita. To shine abun da ya faru, kuma insha Allah dama muna tsaye da mu da yaran mu akan aikin, kuma insha Allah muna fatan nasara akai.
Masha Allah, to Allah ƙara aza ku da nasara. Allah ƙara kare mana ku.
Wanda muke su 'yan tasha rashin haɗin kan da ba su ba mu ga aiki shine kawai damuwar mu, ƙalubalen da muke fuskanta.
Insha Allah.
Eh, saboda suna ƙalubalanta mu akan aikin da muke yi don mu ga an cimma nasara akan abun da muke, amma su ba su ba mu gudunmawa, suna ƙalubalanta mu akan wannan aiki.
Ok, kamar suna hana ku su ku yi aiki.
Eh, suna hana mu ma, su mun je ma za su hana ma kwata-kwata ma binciken motoci, suna zuwa suna ma faɗa ma akan mu.
Ok.
Don sun ƙoshi da zuwa an hoton motar mu su ɗauka wai don muna tsaya a wajen. Suna ƙarya muna aza mutane haraji, mu dai don mun doke mun yi haƙuri, mun san gaskiya guda ce.
Ok, to masha
Don mun tsaya ne akan gaskiya ba akan ma wani abu, kuma da kuɗi ka kai mu da ba za mu yi ba. Muna yi ne don Allah, kuma don Allah za mu yi, kuma shi zai shige muna gaba insha Allah.
Masha Allah. Amma akwai wani ɗan ƙara tsokaci ita wannan matar na cewa lokacin ta taho ta ce ma ko ka taimake ta menene kaza ka tana nufin ba sai an bincika kayan ba.
Eh, cewa ta yi Eh, tana nufin ba sai an bincika ba. Ni ce mata bata isa ba.
Sai ka bincika.
Eh, ni ce Nake sai na bincika.
Kuma an ka bincika ga abun da an ka gani. Kuma da an ka bincika ga abun da aka
Eh, kuma da an ka bincika sai ga abubuwan da mun ka gani, ga bindigu, ga rocket, ga ammunition kala biyu da na Rasha da na kilas.
Ok, to mi a gaske shi wancan direban?
To gaskiya abin da yaka nuna muna shi ya nuna bai san da ita ba, saboda ita dai ta nuna tunda ta yi gudu gaskiya.
Ok, a wai na cewa ita matar tunda ta ce ɗiyarta za ta ko kashi?
Eh, kashi haka.
Ɗiyarta za ta yi bayan gari. Ok, shi yasa shi yasa Ok, shi yasa ta zagaya.
Ita ce ta zare don ma duk ba su san ta tafi ba. Eh, ta zare.
Da a ce kun sani.
Ta ba a ta yi ba, ni ce a sabko man da buhun nan.
Eh, da a ce kun sani da ba kuma da ta daga.
Da ba za da ba za mu yadda
To masha Allah, Allah ci gaba da kawo kariya. Insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kun ga sani cewa jami'an askarawan jihar Zamfara ƙarƙashin mai girma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare tare da muƙarraban mai gida, wato Brigadier General LB Muhammad Gusau. To za ku ga cewa wannan bawan Allah gashi nan an kama shi da bindigogi AK-47 guda biyu da RPG guda da kuma ammunition a nan hanyar bakin hanyar tasha zuwa Magami. Amma an ce magana ga bakin mai ita ta fi daɗi. Malam, ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Bashar.
Bashar. Bashar wa?
Bashar Mustapha.
Bashar Mustapha. Ok, to za ka iya gaya ma jama'a abin da ya faru?
Insha Allah.
To.
Ɗan ɗaga murya.
A tasha an kawo man lodi, babbar tasha ta Gusau. An yi man lodi na an salaman na kamo hanya zan zo ɗan gulbi, na zo bakin gadar baga sai askarawa sun ka tsaye da ni.
Wace gadar baga?
Gadar baga ta Gusau.
Oga ta Gusau? Na'am.
Sabon titi.
Ci gaba.
Gadar baga ta Gusau. Sai suka ce man ina na fito, ni ce daga tasha, babbar tasha an kawo man lodi. Suka ce za su bincika kaya na sama. Ni ce i ba bai da matsala, a bincika. An ka zo ana cikin bincike sai aka ga ammunition da bindiga.
Su ne annan ko?
Eh, su ne, ga su nan.
Na'am.
Ana cikin bincike daga cikin fasinjan guda, mace guda sai ta ce ta ci kashi ta kai su. Da yake mace ce ko ba Hausa ce ta wuce.
Ok, ita macen tana cikin fasinjojin ku kenan?
Tana cikin motar, Ta cikin fasinja take.
Ok, to ita za ka iya gaya wa mutane cewa ko ina ka ɗauko ta?
Daga babbar tasha an ka azo man ita.
Daga babbar tasha aka ɗau. Ok, daga can ka yi lodin?
Mm.
Na'am.
Lallai.
Shi kenan abin da ya faru?
Eh, an ka ce za su zo da ni ofishin askarawa. Ni ce a'a mu tafi.
Eh.
Ni da babbar tasha an kama lodi. Abin da na sani kenan.
Ok. Kuma da an ka bincika kayan gaba ɗaya ba a samu komai ba sai wannan RPG guda da AK-47 guda biyu?
Wa'annan kayan cikin kihi ne aka. Mm.
Ok, su kaɗai ne?
Mm.
Ok. To yanzu wani irin fata za ka ma, duk da dai ka san da cewa an ga kayan ba su da kyau.
Ina.
Ka sani ko? Kuma ka san doka ce.
Ƙwarai mun san matsalar ƙwarai
Kuma ka san a halin tasha duk lokacin da aka ce mutum ya zo da kaya dole tasha kayan aza muku kaya, in kayan aza muku fasinja dole sai an fara bincika kayan shi. Ko ba haka ba? To amma abun da naka so in gane, shin kai ko da ka ɗauko su ba ka san da an ga kayan ba ne ko dai haɗi da bakinka an ka sa wanga kayan?
Tasha babbar tasha ba ruwan su bincike illa in fasinja ya zo kowa ya sani ba su bincike.
Ok, dama ba su bincikawa. Da ka zo kawai sai a aza ma kaya.
Da an zo an ka duk fata ne an ka kowa ya sani wallahi babbar tasha ba su tsaya bincike. Illa an ka zo direba kake ka rubuta lamba an ka yi ma lodi an ka sallame ka tasowa za ka yi. Fata Allah kai lahiya haka ɗaya muke.
Ok, to yanzu ita wannan matar da ka ce an ga kayanta ne.
Kayanta ne.
Ko da ta zo cikin me ta sa su?
Cikin kihi.
Cikin kihi.
I.
Za mu iya ganin kihin?
Kihin yana nan ciki.
Ok, ita mata haka nan kawai ta zo. Ok, na Malam Bashir, muna jin ka. Ka ce ita mata cikin me ta sa bindigogin?
Cikin kihi ta sa bindigogin.
Na'am.
An ta sa ashe ba mu sani ba ashe kaya akwai ammunition ciki.
Ok, cikin wanga buhun nan, ok, cikin buhun wannan kihin.
Kaga kihi, kaga kihin nan.
Duk ta sa bindigogin gaba ɗaya da komi da komi.
Da dogon buhun gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Ku kuma dama tasha dama da kun zo kawai azawa ɗaya kuka sai ku wuce.
Eh, iyaka a yi maka lodi ba mu san komai a ciki ba.
Ba a bincikawa. Kawai da mutum ya zo kawai sai ku ɗora shi kan mota.
Da ka tsaya ka ce sai ka bincika wani renin wayo zai kama yi ma ka ce a'a ni direba bai isa ya tsaya bincike ba, union ai ta kamata ta bincike.
Amma kamar rahoton da muka samu baya, kamar ana nuhin cewa kamar dai matan nan kamar ka san ta. Ka san ko wace ce. Bakin ku guda, bakin ku guda, bakin ku guda.
Gaskiya ban san matan nan ba. Wallahi, wallahi ban san matan nan.
Ba ka san ta ba.
Tasha kowa zo in dai kai ka lodi to duk wanda ya zo cikin motar ka haɗin wuri guda ne da an ka direba ya samu ya kai lahiya ya soke ka san inda zai san inda yake. Dan direba ba lallai ba ne ya tsaya ya gane cewa ga ga.
To yanzu wane kira, yanzu wane kira ka kai? Kana nadama ko dai?
Gaskiya wanga abun ina nadama ga wanga lamari. Duk direban da ya yi yadda ya zo da mota tai kamata yayi a bincika. Ko wane ne, ko wane ne kuma bai iya in ma union ba su yi ka tsaya ka zazzage gaban kowa ga tasha tsakani da Allah.
Kamin a ɗora?
Wallahi kare mu.
To jama'a, to kun ji abin da Malam Bashar ya gai cewa duk dai abin da ya gai gashi nan ne. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kun ka sani cewa jami'an askarawan jihar Zamfara ƙarƙashin mai girma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare tare da ƙara tare da muƙarraban tare da muƙarraban mai gida wato Brigadier General LB Muhammad Gusau. To Za ku ga cewa wannan bawan Allah gashi nan an kama shi da bindigogi AK-47 guda biyu da RPG guda da kuma ammunition a nan hanyar bakin hanyar tasha zuwa Magami. Amma an ce magana ga bakin mai ita tafi daɗi. Malam, ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Bashar.
Bashar. Bashar wa?
Bashar Mustapha.
Bashar Mustapha. Ok, to za ka iya gaya ma jama'a abin da ya faru?
Insha Allah.
To, ɗan ɗaga murya.
A tasha an kawo man lodi. Babbar tasha ta Gusau. An yi man lodi na an salaman na kamo hanya. Zan zo ɗan gulbi, na zo bakin gadar Baga. Sai askarawa sun ka tsaye da ni.
Wace gadar Baga?
Gadar Baga ta Gusau.
Ok, ta Gusau? Na'am.
Sabon titi.
Ci gaba.
Gadar Baga ta Gusau. Sai suka ce man ina na fito, ni ce daga tasha, babbar tasha. An kawo man lodi. Suka ce za su bincika kaya na sama. Ni ce i, bai da matsala, a bincika. An ka zo ana cikin bincike sai aka ga ammunition da bindiga.
Su ne annan ko?
Eh, su ne, ga su nan.
Na'am.
Ana cikin bincike, daga cikin fasinjan guda, mace guda sai ta ce ta ci kashi ta kai da yake mace ce ko ba Hausa ce, ta wuce.
Ok, ita macen tana cikin fasinjojin ku kenan?
Ta cikin fasinja take.
Ok, to ita za ka iya gaya ma mutane cewa ko ina ka ɗauko ta?
Daga babbar tasha an
Daga babbar tasha aka ɗau. Ok, daga can ka yi loading?
Mm.
Na'am.
Lalle.
Shikenan abin da ya faru?
Eh, an ka ce za su zo da ni ofishin askarawa. Ni ce a'a, mu tafi. Ni da babbar tasha an ka lodi. Abin da na sani kenan.
Ok. Kuma da an ka bincika kayan gaba ɗaya ba a samu komai ba sai wannan RPG guda da AK-47 guda biyu?
Wa'annan kayan cikin
Ok, su kaɗai ne? Ok. To yanzu wani irin fata za ka ma, duk da dai ka san da cewa an ga kayan ba su da kyau.
Ina.
Ka sani ko? Kuma ka san doka ce.
Mun san matsalar.
Kuma ka san a halin tasha duk lokacin da aka ce mutum ya zo da kaya, dole tasha kayan aza muku kaya, in kayan aza muku fasinja, dole sai an fara bincika kayan shi. Ko ba haka ba? To amma abun da naka so in gane, shin kai ko da ka ɗauko su baka san da an ga kayan ba ne, ko ko dai haɗi da bakinka an ka sa an ga kayan?
Tasha, babbar tasha ba ruwan su bincike illa in fasinja ya zo.
Ok, dama ba su bincikawa?
Ba su bincike.
Da ka zo kawai sai aza ma kaya.
An ka duk mata ne an ka kowa ya sani wallahi babbar tasha ba su tsaya bincike. Illa an ka zo direba kake ka rubuta lamba an ka yi ma lodi an ka sallame ka, tasowa za ka yi. Fata Allah kai lafiya haka ɗin.
Ok, to yanzu ita wannan matar da ka ce an ga kayanta ne.
Kayanta ne.
Ko da ta zo cikin mi ta sa su?
Cikin kihi.
Cikin kihi? Za mu iya ganin kihin?
Kihin yana nan ciki.
Oh, ok, ita mata haka nan kawai ta zo. Ok, na Malam Bashir, muna jin ka. Kace ita mata cikin mi ta sa bindigogin?
Cikin kihi ta sa bindigogin.
Na'am.
An ta sa, ashe ba mu sani ba, ashe kaya akwai ammunition ciki.
Ok, cikin wanga buhun nan, ok, cikin buhun wannan kihin.
Kaga kihin nan.
Duk ta sa bindigogin gaba ɗaya da komi da komi.
Da dogon buhun gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Ku kuma dama tasha dama da kun zo kawai azawa ɗaya kuka sai ku wuce.
Iyaka a yi maka.
Ba a bincikawa.
Ba mu san komai a ciki.
Kawai da mutum ya zo kawai sai ku ɗora shi kan mota.
Ka tsaya ka ce sai ka bincika, matsalolin renin wayo zai kama yi ma ka ce a'a, ni dai bai isa ya tsaya bincike ba, union ai ta kamata ta bincike.
Amma kamar rahoton da muka samu baya, kamar ana nuhin cewa kamar dai matan nan kamar ka santa. Ka san ko wace ce. Bakin ku guda, bakin ku guda, bakin ku guda.
Wallahi ban san matan nan.
Baka santa ba.
Tasha kowa zo inda ya kai ka lodi, to duk wanda ya zo cikin mota ka haɗin wuri guda ne da an ka direba ya samu ya kai lahiya ya soke ka san inda zai ya san inda yake. Dan direba ba lallai ba ne ya tsaya ya gane cewa ga ga.
To yanzu wani kira kake, kana nadama ko ko dai?
Gaskiya wanga abun ina nadama ga wanga lamari. Duk direban da ya yi ya zo da mota ta kamata ya yi a bincika.
Kamin a ɗora.
Ko wane ne, kuma bai iya in ma wani ba su yi, ka tsaya ka zazzage gaban kowa ga tasha. Tsakani da Allah. Wallahi kare mu.
To jama'a, to kun ji abin da Malam Bashar ya gai cewa duk dai abin da ya gai gashi nan ne.